Dr. Dikko Umar Radda, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya fi na jam'iyyar PDP cancanta, in ji sanannen ɗan siyasan nan kuma mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina akan maido da martabar jihar Katsina, wato Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina. Alhaji Sabo Musa Hassan ya bayyana haka ne ranar Talata 26 ga watan 7 na shekarar 2022, yayin da ya amshi bakuncin tawagar wata ƙungiya mai goyon bayan ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda, mai suna Dr. Dikko Umar Radda Youth Association and Contact Mobilization Center, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abubakar Abdullahi Matazu. Alhaji Sabo Musa Hassan ya ci gaba da bayyana Dr. Dikko Umar Radda a matsayin ɗan takarar da ya fi na jam'iyyar adawa cancanta ta kowane ɓangare.
So ko me za a ba su, a ba su, za su zaɓi wanda ya cancanta. So da irin waɗannan mutane ne na da, a ce ma za a yi takara da ɗan takarar PDP da Dikko, na ga ba daidai ba ne a ce za a yi takara. Akwai bambanci tsakaninsu nesa ba kusa ba. Na san su duka, ba wanda ban sani ba shekara 30 da ɗan takarar PDP da shi Dikko. Zan faɗi ma kowa da na faɗi, za mu faɗi sai mun hau drum, sai an fara, ba yanzu ba. Za mu faɗi bambanci tsakanin ɗan takarar PDP da na APC. Kuma 'yan jam'iyyun adawa da suke nema su amfani da harkar tsaro wai su kamfen da ita, sun makara. Duk abin da aka yi a lokacin gwamnatin PDP yana kwalwanmu, za mu faɗe shi. So in ma za su janye maganar amfani da wai propaganda ta insecurity, to da sun janye da fi musu sauƙi, saboda insecurity da muka samu muke cikinsa yanzu, mun gaje shi ne daga tsohuwar gwamnatin PDP.
Tun da farko ƙungiyar ta fara kai ziyara ga mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu a ofishinsa da ke fadar gwamnatin jihar Katsina domin sada zumunci da kuma neman shawarwari akan tafiyar Dr. Dikko Umar Radda yadda za a kai ga nasara. Tun da farko da yake bayyana makasudin ziyarar, shugaban ƙungiyar na shiyar Daura, Honorable Shehu Abdu Daura, ya bayyana ma mataimakin gwamna cewa:
Ala hakika, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan ƙungiya an kafa ta ne biyo bayan zaɓen fidda gwani da ya gudana na cikin gida na jam'iyyar APC, wanda ta ɗauko wakilci daga gidaje na 'yan takarkari wanda suka shiga cikin zaɓen fidda gwanin da ya gabata, wanda cikin hikima da ƙaddarawa ta Ubangiji ya ƙaddari Dr. Dikko Umar Radda da zama ɗan takara na gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, ba don ya fi sauran abokan 'yan takararsa ba ko don wani dalili, a hikima ce ta Ubangiji haka ya ƙaddara. Kuma dama mun sani a matsayinmu na musulmi, duk abin da aka ce ana nema a tsakankanin al'umma, Allah ya riga ya gama hukuntawa, sai dai al'ada ce, ɗabi'a nema.
Shi ma a nashi jawabin, sakataren ƙungiyar Abu Muhammad Katsina ya bayyana tsare-tsare da ayyukan ƙungiyar.
Farko an kafa ta ne domin haɗa ƙungiyoyi waɗanda suke goyon bayan a jam'iyyar APC kuma suke goyon bayan ita wannan gwamnati da kuma mutane waɗanda suke da godiya ga irin abubuwan da ake masu a jihar Katsina. Wannan ƙungiya ta daɗe tana aiki tun kamun zuwa yanzu. So wannan ƙungiya, bayan an gama primary election, ƙungiyar ta haɗa mutane daban-daban na kowane gidan ɗan takara, kasantuwar kowane gida da kwai mutane jajirtattu, nagartattu, kuma kowane gida an san tana da irin wa'annan mutanen, don ganin cewa an zo an kama an ciyar da wannan tahiya baki ɗaya a gaba. Wannan ƙungiya ta shiga kowane gida, ta zaƙulo zakakuran mutane waɗanda gidan ba za a iya kwashe wa'annan zakakuran ba, sai dai aka ce an ɗauko domin a haɗa shugabannin da za su jagori wannan tahiya, kuma kowa ya zo a yi wannan tahiya da shi baki ɗaya.
A nashi martanin, mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu ya yaba ma ƙungiyar tare da jawo hankalinsu da a tashi tsaye wajen neman jama'a domin samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓukan shekara ta 2023. Yayin ziyarar, ƙungiyar ta baiwa mataimakin gwamnan jihar Katsina matsayin uban ƙungiyar, inda ta miƙa takardar gare shi a rubuce. Haka zalika, shi ma Alhaji Sabo Musa Hassan, yayin ziyarar ƙungiyar ta bashi matsayin uban ƙungiya tare da miƙa takarda gare shi a rubuce. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.